Hillazi huwa rahmanu. Duk ɗan ƙwal uban da ya ƙara zuwa. Mata ko, kaman kayan miya.
Ka ji ƙato.
Hillazi huwa rahmanu ne maka miya. Ba zai yiwu ba, ina zuwa ina saro kaya, kaga benci ba komai. In saro kaya da kuɗi a zo. Mata ko, yanzu baba na kamar na kayan ba za a bayar kayan ba. Allah ya Ubangiji, ina nan gurin. Allah ka kawo wanda zai ce, "Salamu alaikum, abun kayan miya." Wallahi na maka miya. A rayuwar nan, na gama zara ɗin ƙurƙur ina gona gado ta na daga na san na so kayan miyan nan, amma ƴan wahala, ƴan baƙin ciki da hasara yadda suka karya ni.
Daga ta gaba. Na farko, ka ne malak naka, amma an karya ka. Ka zo, kana kasa, baka tsira ba. Ka zo. Abu alaika salam. Waye?
Kamiya.
Mene?
Kamiya.
Aniyar uwa ya gu. Kun biyo na wajen sana'ata. Ina wajen sana'a ma ban tsira ba. Kun zo, ma ta ko abin kamiya. An kaniyar uba ya gu. Wannan ya zo ya karɓa 300. Wancan ya zo ya karɓa 400. Wannan ya zo ya karɓa 700. Ɗan kutu. To ya kasi gun, ya ka je ka shago mun ɗan kutu uba ya gu ne.
Har wajen kasuwanci na kun zo kun biyo ni, kun karya ni, kun durƙusa ni.
Mu?
Kutumar uba ka.
Ya uba ayan haɗa haɗe. Na farko mutum da ya kayan miyan mana na kasa yanzu ka gurin. Kwaran kwan kwan. Ba komai a gurin.
Gama da kala kuwa? Kala ko ka ya gane.
Ah, wanka na ɗauka.